Shikenan. Ubaidullah ya ce ya yi min hadisi ya karɓa daga Imam Malik, shi kuma daga Zaidu dan Aslama, Zaidu dan Aslama daga Sa'id bin al-Musayyib, Sa'id dan Musayyib ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Ina to haka, ai magana bata ƙare ba. An kawo hadisi maqdu'i, an yi magana kare haka, magana ta ƙare. Sa'id bin al-Musayyib ya san yadda wani. Saboda wannan maganar akwai inqida'i a cikin isnadin. Shi yasa hadisi ne mursali. Wa mursalin man fawqa tabi'in saqat, ko wa mursalin minhu sahabiyyu saqat, yadda shi Allah yake faɗa a Misbahur Rawi. In an ce mursalin hadisi shine tabi'i, ma'ana tabi'i wanda ya ga sahabi sai ya cire sahabin ya ce annabi ya ce. Kaga bai faɗi wa sahabin da ya karɓa a gurinsa ba, to kuma ta yiwu ba a gurin sahabi ya karɓa ba, ta yiwu a gurin ɗan uwansa ne tabi'i ya karɓi maganar. Shi yasa kuma tabi'in akwai rauni a tare da shi, sai ya juyar. Me kwan ya ce tabi'in nan akwai magana ba za a karɓa ba, sai ya sariyar da tabi'in, sai ya wuce kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a zaci kai tsaye ya karɓa a gurin manzon Allah ne, in banda irin su Sa'id bin al-Musayyib. Su kaɗai ne ake cewa marasilin su ingantattu ne. Za a ga Imam Suyuti yana magana a cikin Kawkabus Sati akan marasil na Sa'id bin al-Musayyib. Galibin irsalin Sa'id bin al-Musayyib sirikinsa ne tsakani, to yana jin nauyi ya faɗi sunan sirikinsa, sai kawai ya tsallaka sai ya wuce ya ce daga manzon Allah, saboda gaskiyar amincin cewa sirikinsa ɗin ya ji daga manzon Allah kuma yana jin nauyinsa. Sai Ibn Musayyib wanda aka ce sanda Imam Malik Allah ya masa wafati shekarar shi kuma aka haife shi 94, wasu ka ce 93. Shi kuma sirikin Abu Hurairah ne. Abu Hurairah ya auri yar Sa'id bin al-Musayyib, ko Sa'id bin al-Musayyib ya auri yar Sayyidina Abu Hurairah. To sai ya zama yana jin nauyin ya kira sunansa. Kai kuma yanzu da sirikanka ake rigima da kai. Kai yanzu da sirikanka ake iya rigima da kai. Sirikinka za ka iya taka shi, ya haifi ya auri uwar, ya kiwata, ya shiryar, ya tarbiyantar, ya ba da ilimi, sannan ya ɗauki amana ta ɗungurungun ya baka, amma ya kasa yin daraja a idanka saboda baka da tarbiyya, baka da tarbiyya. Baka sha nonon mace mai tarbiyya ba ne. In ka sha nonon mace da take da tarbiyya, sai duk mai tsarin irin shekarunta ma sai ka ga mutuncinsa. Ba.